Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda juyawa ta nufi ɗakin cike da son jin maganar da Adnan ya so mu tsakura mata. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ko fakin ɗin kirki bata iya ba a gidan Tima ta fito mata ta zuciyarta na bugun bugawa. Taron mutanen da ta tara a gidan ya ƙara tabbatar mata da maganar Asmi da kuma Momi. Tima na hawa ta tashi daga cikin mutanen da take ta nufi wani ɗakin wanda babu kowa a cikinsa. Kai tsaye Rashida ta bi ta, daman ta shigowarsa wasu daga cikin ƙawayen Tima har sun fara magana. Dan wasu sun san mijin Rashida ne za ta aura, wasu kuma a yanzu suke samun labari. Ganin yadda ta shigo gidan a birkice, da wani irin ƙarfi Rashida ta binciki ƙofar ɗakin da Tima ta shiga a hasale. Mara mutunci wacce bata gaji arziki ba, ni za ki yi wa ha'inci ki zagaya a bayan idona ki ci duniyata. Hannayenta biyu Tima ta kama ta riƙe tana hawaye, dan Allah ki saurare ni, kar ki yanke min hukunci ba tare da kin saurari uzurina ba. Rashida ta fusge hannunta tana mata wani kallo na uku saura kwata kamin ta katse mata tsawa kamar wata ‘yarta. Babu wani daɗin baki da zaki min, macuciya mai tsabar rashin kunya, ni zaki ci amana? Ban ci amana ki ba Rashida. Ko kowa ya zarge ni, ke bai kamata ki nuna min haka ba, ni kaina ban san da wannan haɗin ba. Dan bai taɓa zuwa fira gurina ba, sai dai a kawo min aibi, su Hajiya ne suka haɗa komai. Ta ƙarasa da kuka tana wani ƙarin rakewa kamar gaske. Rashida ta watsa mata wani kallo. Ke har nake kallon ki, kar nake kallon ki kamar a raina a hannun yaro. Yadda kika yi boko haka nan na yi, kar ki raina min hankali. Wallahi mafitar ki ɗaya ki fasa auren nan ko kuma na ci uwarki. Tima ta yi wani shi'umin murmushi tana kawar da hawayen ƙarya da ke fuskarta. Idan kuma baki ci uwata ba, ni sai na ci ubanki. Da aka halitto Hilal, an ce miki ke kaɗai zaki aure shi ne? Ke in ban da haukarki, me ma na kishi bayan ya sake ki da ya kama ki da wani ƙato ko kin ɗauko ba a san abin da ya fitar da ke daga gidan Hilal ba. Kina ganin kamar ban san komai a rayuwarki ba ko? To malamin da na kai ki gunsa shi ya faɗa min komai a kanki. Jikin Rashida ya sanyi har tana sassauta muryarta duk da tana jin zafin rai. Ya yi daidai, kuma ina fatar ya duba miki ya faɗa miki igiyar aure ba za ta taɓa shiga tsakaninki da mijinki ba. Dan wallahi sai na rusa wannan auren ko ta yaya, dan babu yadda za a yi ‘yar iska irin ki da tarbiyyar min da yara ba. Sai na faɗa wa irin matar da zai aura. ‘Yar iska kamar uwarsu ko? Ai a bakin ɓarawo shi ma ɓarawo ne, kuma idan baki rasa auren nan ba, baki haihu ga uwarki da ubanki ba. Ai Hilal ba mijinki ba ne, mijin Kulsum ne da angon Tima. ‘Yar baƙin asiri, ki je ki ya dawo kanki, ya kashe ɗanki da hannunki. Ne ko na fi ƙarfinki gaba ɗaya ke da dangi, kuma wallahi duk kika kuskura kika sake baki a maganar auren nan, sai na faɗa wa duniya dalilin mutuwar aurenki da kuma dalilin mutuwar ɗanki, ga kuma cutar da take tare da ke, dole har ‘ya'yanki su guje ki. Ko kin ɗauka ba a san dalilin korarki daga ubanki yayi ba? Gaba ɗaya jikin Rashida ya gama sanyi, zafafan kalaman Tima ta yi mata sun katse mata duk wani hanzari da take da shi, har ta samu kanta da nauyin bakin kasa furta mata komai. A banka da mai sauran karaya, nan da nan sai ta fara hawaye. Kin fi kowa sanin yadda nake son mijina Tima, amma kike min zagon ƙasa har kika ja hankalinsa a kanki. Wa ya sani ko asiri kika masa? Tima ta yi ‘yar dariya. Wallahi ban masa magani ba, uwarsa ce ta haɗa mu kuma na ga yana so na. Ni ma ina son shi, shikenan fa, amma ki kwantar da hankalinki. Zan ƙwatar miki da ‘yancinki kuma zan miki hanyar da zaki dawo gurin mijinki. Allah ya isa tsakanina da ke, kin ci amana ta. Kin mun zagon ƙasa Tima, wallahi ba zan yafe miki ba. Tana kaiwa ta juya ta fice fuskarta da hawaye. Wani banzan tsaki Tima ta ja, aikin banza, ai da mun Allah isasshe ne. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Ni wallahi ko ubanki ya min aurensa zan, balle wani mijinki, tsohon mijinki. Ta ja wani dogon tsaki. Rashida ta fito ɗakin idon kowa yana kanta, wasu na mace rashin gaskiya, wasu suna ganin bata yi laifi ba. Dama yanzu ko mijin ƙawarki ne auren shi za a yi, balle ita da har ta fita daga gidan mijin. Ba ma kamar hawayen da suka gani a fuskarta. Ita kan ba nasu take ba, haka ta fito abin da yake ranta ya ishe damuwar ta yi mata yawa.
Har ta shiga motar ta fara jira bata da wani kuzari, hawayen da take kuma sun ƙi su tsaya mata. Wayar da ke front ta yi ƙara alamar kira. Kallo ɗaya mata wayar ta ɗauke kan tana ci gaba da rera kukan da bata san ranar tsayawar hawayenta ba. Alhaji Bashir ne, ta san shi ma ba zai wuce ta labarta mata Hilal zai auri ƙawarta ba. Ita mamakin ta ma ko da ya manta Tima ƙawarta ce. Tsayawa ta tunanin duk da ta san ba ta da ƙawaye barkatai hakan, amma bai rasa sanin Tima ba. Wataƙila ya yi mata haka ne don ya rama abin da ta yi masa. Haka zuciyar take nuna mata. Cikin sauri ta ɗauki wayar da take gefen titi tana tunanin abin da ta faɗa wa Hilal da kiransa za ta yi, sai kuma ta zuciyar ta fata shawara aika masa da saƙo, sannan ta jefar da wayar ta cigaba da tuƙin tana kuka har ta iso gida. Ga wayar sai ringing take, friend har da waɗanda suka daɗe ba su kira ta ba yau kiranta suke don su ji ƙwan. Ba ta samu gurin faka motar ta ba saboda motar Ummu Faisal da ke ta waje ta tare nata hanyar garejin. Dama can gidan ba wani yalwataccen gida ba ne, gida ne na zaman mutum ɗaya. Bata samu da share hawayen fuskarta ba ta shigo a haka. Ganin Momi da Ummu Faisal sa ta ƙara narkewa ta fashe da kuka har da faɗawa saman kujera. Nan take Ummu Faisal ta sa kuka ganin ‘yar uwarta cikin damuwa. Momi kan tsawa ta katsa musu daga ita har Ummu Faisal ɗin. Me abun kuka ga hukuncin Ubangiji? Ba ke kika jawo kanki ba, ai kin yi arziki da sai da kika fita gidan miji ita za ta shiga. Kuma ba ‘yar uwarki bace ta ci amanar ki ba, ai ke kika fara yi ma kanki zagon ƙasa a kanki. Kika taka mutuncin auren kika je kika ba da kanki ga wanda ba muharramin ki ba. Ke wannan bai ishe ki ishara ba? Cutar da take jikinki bata isa ta nuna miki Allah ɗaya ba ne ba. Ai cin amanar miji Rashida ba ƙaramin haƙƙi ba ne. Miji yana can yana fafutukar neman abin da zai kawo miki ke da 'ya'yansa, amma ke kina can kina cin amanarsa. Aiki hauka ne? Na san 90% mahaifinki ne ya ja miki shi da ya tsaya kai da ƙafa akan sai kin yi aiki, amma bai ce ki je can ki yi lalata ba. Ai ba ke kaɗai ce mace ma'aikaciya ba, akwai da yawa waɗanda suke tare mutuncin mazansu da kuma 'ya'yansu da nasu iyayen. Ba ga 'yar uwanki nan ba, Umma Faisal aiki take, ita ba ta lalace ba saboda ta san mutuncin kanta. Ki ba abin baƙin ciki a ce wai namiji wanda ba namijinki ba ya san surarki. Kin ɗauki rayuwar Turawa kin sa wa kanki. Ba ki da lokacin tarbiyyar 'ya'yanki, tufafi ko sai waɗanda kika ga dama kike sakawa. Nawa aka auro miki Kulsum? Na zo ina yaba shigar da take irin tarbiyyar da ta samu a gidansu, kika ce min na fi son ta da ke, kika ce ina miki abu kamar ba ni na haife ki ba. A lokacin ruɗin duniya ke guje miki, amma idonki ya rufe. Dan baki da hankali zaki wanke ƙafafu ki je gidan su Tima, to ki ce mata me? Ki zauna ki yi wa kanki karatun ta nutsu, ki nemi yafiyar Ubangijinki kuma ki nemi yafiyar mijinki tunda haƙƙinsa bai ci gaba da bin ki ba. Dan duk abin da kika aikata da auren sa haƙƙinsa yana nan saman kanki. Kin yi sa'a da Allah ya rufa miki asiri tun wuri. Duk mai cin amanar mijinta sai ta ga ishara wallahi, ko ba daɗe ba ko ba a jima ba. Ki taka tsantsan da duniya Rashida, dan ta fara bin ki tun kamin ke ki bar ta. Kar ki yarda ki ci amanar wani, ƙara ki ci amanar ki. Balle kuma miji, tashi mu je. Mummy ta ƙarasa tare da kallon Umma da ke gefenta tana miƙewa tsaye idonta cike da ƙwalla, ranta kuma a ɓace ta fice. Umma Faisal ta nufa mata baya tana ci gaba da hawaye. Hannu Rashida ta ɗora saman kai tana kallon ɗakin kamar sabuwar mahaukaciya. Inna lillahi. Allah ka sa mafarki nake yi. Allah ka farkar da ni daga wannan mummunan bacci. Allah ka farkar da ni ya Allah. Allah ka tashe ni. Ta rushe da wani irin kuka tana dafe da kanta da ke ji yana jujjuya mata. Hilal. Hilal, ka san wace ce Fatima kuwa? Wallahi wallahi bokaye take bi kuma ta fi ƙarfin iyayenta. Kar ka aure ta Hilal, dan Allah. Ban yarda ta tarbiyyantar min da 'ya'ya ba. Ka auri ko wace ce amma ban da Tima. Yana karanta saƙon ya saki tsaki. Ya ajiye wayar saman teburin sai miƙe tsaye ya fice daga ofis ɗin. Duk inda ya wuce ango ake ce masa, daman wasu tun jiya ya ba su aibi, wasu kuma sun samu labari. Yana isa gurin karɓar result ya buɗe ya shiga ciki. Ɗaya bayan ɗaya ya gaisa da su, sai tsokanar su suke wai ango ka sha ƙamshi. Ai ba shafa ba da saura. Sai dai suka sa dariya, shi dai Hilal ɗin ya yi magana. Ɗaya daga cikin likitocin da ke tsaye a ward ɗin ya ce, "Dakto, baka da kunya." "To kunyar me zan ji? Kowa ai ya san komai. Kai ba ni result ɗin amaryar nan na gani." "Amarya ko uwar gida?" "Amarya dai." "To duka yaushe na yi auren? Ba ƙadarori ba ne dai Allah ya kawo, babu yadda za a yi. Ai ko yanzu nake shirin kai naka result ɗin." Don tana tafiya Dr. Ahmad ya wanke hoton ya ce, "Ina kake?" Na ce ya kawo wannan albishir ɗin, ni zan ma madan shi da kaina. Ai na ɗauko hoton ta sha min kai na maida ta gida, ita dai ciwo take ji. Shi yasa kaga na matsu na karɓi result ɗin so in ga abin da yake damunta. Kar mu yi ba ta maganin da ba shi ne ya kamata ba. Tun jiya kuka take min wai wani abu take ji a mararta kamar dutse, sai amai take. Kamin ya miƙa masa result ɗin sai da ya miƙa masa hannu. "Congratulations, ba dutse ba ne, alheri ne, sai dai idan aka duba za ka gani." Ya karɓa zuciyarsa fari ƙal. "Wow, ka ce na yi aiki Alhaji."
Sai duk suka kwashe dariya, shi kam bai kula da su, hankalinsa ya fi gurin hoton. 6 months. Ya sha mamaki, kwata-kwata ban kawo a rayuwata ciki ba ne. Dan ta ce ƙasan mararta kamar yana mata ciwo. Ko tsayuwar kirki ba ta iya, gaba ɗaya a rikice muke kwana. Ya yi mata kwance ne, ba ka ganin yadda yake? Sai kan kula da shi sosai gaskiya. Allah ya raba lafiya. Amin. Ya fice da sauri. Ɗaukar wayarsa ce ta zame masa dole. Ba don haka ba, ko ofis ɗin ba zai koma ba. A gaggauce ya ɗauki wayar ya fice. A 360 ya bar asibitin, tsabar zumuɗi ji yake kamar ya rintsa ido ya gansa a gida. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa, daman bai sa ran zai tarar da ita a falo ba, don haka ya wuce bedroom ɗinta kai tsaye. Kwance ya same ta ƙasa ta duƙunƙune da bargo, sai rawar sanyi take. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, sai ya ajiye key ɗin da takardar da ke hannun saman mirror ya kwanta bayanta. Ya yaye bargon da ke jikinta ya ɗora fuskarsa saman nata. Jikinta ya yi zafi sosai, amma hakan bai hana shi ta rungumar ta ba. Ta buɗe ido da ƙyar ta ɗan ɗago kai ta kalle shi. Gadon bayana bai min daɗi, ta faɗa da muryarta na marar lafiya. Limsa ido yana murmushi. I'm sorry dear, duka laifina ne, don Allah ka min allura ko zan samu sauƙi. Kira zan samu sauƙi nan da 5 months. Ta yi saurin sake kallon su cikin idonta marar lafiya. Me kake nufi, sweetheart? Kina da ciki ne. Ƙarfin halin tashi ta yi, sai ya riƙe ta tashi zaune da kyau ya kwantar da ita a cikinsu. Da gaske? Eh mana, 6 months ma. Ta yi saurin kai hannu ta taɓa cikin. Yaya cikin bai girma ba? Babu alamun ma ina da ciki idan ba wannan ciwon da ta yi ba. Ko dai wata ɗaya ne? A'a, wata 6 da kin ga hoton da aka miki ɗazun can. Amma na duba fa last month. Ni abin da ya bani mamaki kenan. But kin tuna wancan lokacin da kika samu ciki ya ɓata? Ina tunanin shine ya kwanta miki. Sai yanzu ya tashi, daman ana samun haka na wani lokaci. Shi yasa ya kamata a riƙa kula da ke saboda mu samu ya dawo daidai. Da ɗagowa ta kalle shi, hawaye suka zo mata. Congratulations. Ya aika mata da kiss a goshi. Thank you dear. Ya ɗora kansa saman wuyanta, hannayenta ya zuba a saman cikinta. Asim a can ya kwana wurin alhajinsa, da safe ya sa aka kawo masa abin karyawa. Sannan ya yi wanka, yadda Alhaji Nasir ya shirya cikin manyan tufafi, ba za ka kalle shi ka ce yana aikata wani mugun abu ba. Asim ma ya fito cikin ƙananan kaya kamar wani mutumin arziki. Hankalinsa kwance, zuciyarsa cike da nishaɗantuwar abin da ya aikata. Ba laifi yanzu bai jin zafin da yake ji da farko, sai dai har yanzu bai fara jin daɗin da Alhaji Nasir da Hajiya Sadiya suka lalauta masa ba. Sai ya ƙara ƙwarewa akan harkar. Alhaji Nasir ya saka turare ya kalli Asim ya ce, har yanzu baka ƙarasa ƙwarewa ba akan harkar nan, ya kama a kama maka kasuwar Turawa nan ka kalla. Dan ina son a haɗa ka da manyan mutane ta yadda za ka ƙara ƙwarewa. Ka mori ƙuruciyarka. Wani daɗi ne ya lulluɓe Asim dan ya san kuɗi zai samu, daman burinsa kenan ya yi kuɗi. Zan ƙoƙarta insha Allah, ina godiya sosai. Idan kana buƙata na wani abu ka riƙa min magana, dan yanzu nauyinka ya dawo kaina, shi yasa na tura maka wannan kuɗin don ka samu kana yi ma kanka hidima. Amma fa ka riƙe sirri, ko ni ina da kishi gaskiya bana son kai mu'amala da wani idan har ba ni ka haɗu ba. Zan sama maka yadda ka sammace ni insha Allah. Dan haka Alhaji Nasir ya miƙe tsaye. Ni zan je Abuja an jima kaɗan, yanzu zan leƙa gida ne. Ba matsala Alhaji, Allah ya kiyaye hanya. Sai da ya fita da kusan minti 30 sannan sai ya fito daga gidan ya nufo gida. Ko da ya shiga, mama har ta soya masa dankali da ƙwai. Ta haɗa masa tea mai kyau don ta san shi ne favorite ɗinsa. Shi kam ko kallon su bai yi ba. Dan yanzu ya wuce gurin kwaɗayi irin waɗannan. Amma ya riga da ya karya gurin Alhaji Nasir. Na tunanin za ka dawo jiya, muka yi ta jira baka dawo ba, na kira wayarka a kashe. Eh, masallaci na kwana bayan gama sallar isha, dama nakan yi haka ko a gida a yanzu saboda ina nafilfilin dare. Ya yi mata ƙaryar ne saboda ba shi da hujjar cewa ya kwana a wani guri bayan kuma ga gidansu, ita kuma daɗi ya mamaye ta. A haka na da kyau ƙara a riƙa godiyar Ubangiji, sai ka ga yana ƙara maka. Kuma ya kamata ka samu lokaci mu je gurin malam na Allah ya baka ƙaiƙayin kuma kan masheƙiya saboda maƙiya. Miƙewa ya tsaye. Kai mama, ni dai bana da lokacin wannan, yanzu dai ga kuɗi nan ki raba wa maƙota. Idan na samu gidan sai a faɗa min. To yayi, Allah ya tsare min kai, amma har zaka koma yanzu? Jiya fa ka zo garin nan. Wallahi aiki ne a can, kuma ki ciri kuɗi ki buɗe account a banki, zan turo miki kuɗi ki ba wa su Baba Sani. Kuma ki faɗa musu anytime za su iya jin kirana akan maganar auren nan. Yadda yake masa magana kamar yana ba da umarni, wani jin kansa yake kamar wani minista. Ta so ya tsaya su yi fira amma bata samu dama ba don ya nuna ya fi son ya yi tafiyar kamar wadda aka tsakala. Har bakin mota ta raka shi tana faɗar masa. Yanzu sai iyayen Naira sun samu labari ka yi kuɗi amma ba su san ka sake ta ba tunda bata zo gida ba. Dole ne ai su samu labari, na fi son hakan ma. Ya buɗe motarsa ya shiga, tana ɗaga masa hannu har ya kama hanya.
Bai tashi da wuri ba, don ko da ya baro Sokoto 12 har da kusan rabi, ko da ya isa Katsina yamma ta yi sosai. Sai na bari ta yi masa kira ya fi biyar don jin lafiyarsa. Mariya ma ta kira ta faɗa masa tana son ganin sa. Yana isa Katsina ya kira wayar Hajiya ya fara gaishe ta. Sule ta faɗa masa tana birnin Kebbi don ya so ya fara zuwa ya gaishe ta da kuma uwar ɗakin tasa ko zai goge laifinsa. Gidansu ya sauka ya wanka ya shirya cikin wasu tufafin sannan ya wuce gurin ƙannen dad ɗinsa, wanda ya manta rabon da ya je can suna aikin ƙira kamun su haɗu da Hajiya Sadiya. Su kansu sun yi mamakin ganin shi, dama sun ji labarin ya yi kuɗi sama-sama a gurin jama'a. Ba ma abin da ya fi ba su mamaki kamar yadda kuɗin suka taso masa lokaci ɗaya. Sun yaba da motarsa da kuma shigarsa har suka masa fatan Allah ya tsare. A nan ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ba su abokansu suka yi aiki tare. Sai da ƙannen baban nasa ya roƙe sa zuwa gurin motar da yake labarta masa dalilin zuwan nasa. Gida nake so a samo min kamar na miliyan 5 mai kyau sosai. Shi kam riƙe baki yayi jin Asim ya ambaci miliyan 5. Yana mamakin a ce yana da wannan kuɗi haka da yawa. A take zuciyarsa ta raya masa ba kuɗin halal ba ne, sai dai babu damar faɗa masa gaskiya don yana tsoro. Daman idan kana abu hannu ana tsoron faɗa maka gaskiya, balle Asim da ya san zai iya cinsa da masifa. Da zumar idan an samu za a kira shi ya sanar da shi suka je, sannan ya amsa sallama ya kama hanyar gidan su Mardiya. Yasmin tana shiga ta ajiye kwalin ta koma kan Adnan da ya sauka ƙasa yana zare-zaren takalminsa. Da hannu ɗaya but still hannunsa ɗaya na gurin sai susa yake, yana ganin Yasmin ya yi saurin dainawa. Ya ware idonsa na marasa gaskiya. Hannu biyu ta sa ta ɗauke shi ta zauna ta ɗora saman jikinta tana murmushi. Oya ka faɗa min. Rufe ido yana dariya, ita kuma ta maida kunnenta wurin bakinsa. Faɗa min mana ko mu ɓata. Ba za ki faɗa ba, ba zan faɗa ba. Wannan abin yake samun a nan, ya nuna mata gurin fitsarinsa, sai ta sauke shi ƙasa. Nuna min me yake sa maka? Wannan abin yake samun a baya. Sai ya ce na kwanta kuma da zafi sosai, ya ce idan na faɗa sai ya yanka ni da wuƙa kamar yadda ake yi wa rago. Ya cire wandonsa ya nuna mata. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi, a take ta samu kanta cikin wani irin tashin hankali wanda ba ta taɓa sawa rana ba. A take ta zuba ta fara karyo mata. Numfashinta ya mata mugun nauyi, sai ta yi saurin rungume Adnan da har ga hawaye da yunƙurin zubo mata. Babanka ya yi wani abu mummuna, ta saba shafa bayan cike da tausayinsa kanta da kuma nata. Sai dai ko kaɗan ba ta son ya ga hawaye, sai ta sauke shi ta miƙe tsaye. Bari na zuba maka abinci ka ci. Ta yi saurin juyawa ta bar ɗakin, kicin ta shiga ta samu mai aikin da tana yanka salad da tumatir. Je ki kawai zan ƙarasa. To, ajiye ragowar da ke hannunta ta yi ta fice. Hannu biyu Yasmin ta sa ta riƙe kicin cabinet ɗin sai ta fashe da wani kuka mara sauti. Ƙafafunta kasa ɗaukar ta suka yi, sai ga ta ƙasa jikinta har karkarwa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da take ta maimaitawa gudun kar kukanta ya ci ƙarfinta. Kulolin ta buɗe ta ɗauki plate ta zuba masa white rice and pepper soup ta saka masa spoon, sannan ta ɗauki ruwa ta wanke fuskar ta fito tare da abincin. Ɗakin da ta rufe da abincin hawaye sun ƙi tsayawa mata. Aikin babban giwa aka samu yanayi don har ya buɗe kwalin da ta aje. A zaton sa wani abinci ne a ciki ko sakwale ganinta. Ita ba ma ta bata kan kwalin da ya fasa ba, shi kawai take kallo har ta ajiye abincin. Tausayinsa duk ya kama ta, sai da ta riƙo hannunsa ta karɓi takardar da ke hannunsa ta ajiye gefe. Ta ja shi jikinta ta rungume. Momi, babu komai a ciki. Cikin kuka ta amsa mishi, eh, ba naka ba ne, na daddyn ka ne. Kuka take sosai tana ƙoƙarin ƙaryata abin da zuciyar take son yarda da shi. Can kuma ta sake shi ta janyo abincin ta ajiye masa a gabansa. Ta zauna ta tsare shi da ido, hawaye na ci gaba da zuba mata. Kamar kuma an tsikare ta share hawayen idon ta miƙe ta ɗauki wasiƙar da ya jimar maidawa cikin kwali. Babu abin da ya bata mamaki kamar ganin da ta yi babu komai a kwalin sai wasiƙa. Babban kwalin kamar wancan babu komai a ciki sai wasiƙa. To wasiƙar me ta ƙunsa haka? Zauna ta yi kusa da kwalin ta warware wasiƙar, gabanta na faɗuwa ta soma karantawa. Zuwa ga azzalumin mutum macuci mayaudari, na san kana raye kamar yadda ni ma nake raye. Ko kuma na ce ka so ka halaka ni, Allah bai baka dama ba. Ka yaudare ni Uzair, ka ce na za mu ma asiri, ashe ka haɗa da kai da ita ne kuka yi min wannan asarar na bar gida. Ban taɓa gane hakan ba sai a yanzu da nake ta buƙatar na dawo na kasa. Wallahi wallahi ka je ka karya wannan asirin ko kuma na sa a kashe ka. Dan ka san na san ka kuma na san inda kake. Ni ko ba ka san inda nake ba yanzu, kuma ina tabbacin baka san ko wace ce ni ba. Sai lambar wayarta da take ƙarshe abin ya tsayawa Yasmin a rai, wacce ce wannan yarinyar? Sannan me suka ƙulla da Namra? Me mijinta ya aikata? Ta miƙe tsaye cike da rashin kuzari. Abubuwa biyu sun tsaya mata a lokaci ɗaya kuma akan mutum ɗaya. Wani tunani ne ya zo mata, da sauri ta ɗauke kwalin ta fita da shi. Ta saka cikin shara, sai ta dawo ɗakin ta ɗauki wasiƙar ta mayar da ita a yadda take. Sai ta je cikin littattafan na aiki ta samu wata silver paper ta yi wasu ta naɗe wasiƙar ciki da kyau ta saka salatif ta kai masa ɗakin ta aje masa. Tana shigowa ɗakin jiri ya kwashe ta faɗi ta dafe kai. Anti Amarya.
Cikin ƙarfin hali ta yunƙura ta nufi fat ɗin Abba, don yau bata jin daɗin jikinta sosai, wataƙila zazzaɓi ne da yake sako mata kan. Yadda ya tarar da Hajiya Barau da Abba a falon ya ɗan tashi hankalinta, don a zatonta ya aika kiranta ne don su tattauna maganar auren da ake na su Hinatu da Maryam. Zauna ta tana kallon yanayin Hajiya Barau da ta riƙe baki tana kallon Abba, sam bata lura da takardar da ke hannun Abba sai da ya miƙa mata takardar. Wai wasiƙa ce daga fadar mai martaba Sarkin Katsina, wai ana buƙatar gani na gobe. Subhanallah, me ya faru? Anta Amarya ta tambaya, zuciyarta na rawa fat fat. Wallahi ban sani ba, ni abin ya bani mamaki, me na aikata da Sarki Katsina zai aiko kirana? Ina ma na san shi? Hajiya Barau ta mare baki. Har da wani kiss take. Allah ya sa ba Naura ta yi maka jaye-jaye ba. Kallo ɗaya Anta Amarya ta yi mata ta ɗauke kai maganar na surukarka, ta miƙe tsaye ta bar musu falon. Zan sa a mana jirgi da zai je Katsina. Gobe da wuri zan sauka don jin ko menene. To Allah ya sa mu ji alkhairi, amma da ka kira Abdulrahman babban ɗansa kun je tare, kar ka je kai kaɗai. Ya ɗaura ƙafarsa ɗaya saman ɗaya yana sosa gemunsa da hannunsa. A'a, Larai dai zan je, Anta Amarya. Hajiya Barau bata ce ba dan maganar bata mata daɗi ba, sai kawai ta miƙe tsaye ta fice ta bar falon.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.